Amma wannan bayanin, wallahi azim, ba wata gwamnati, ba wani shugaba a duniya cikin masu wanda suke raye da wanda za a haifa, ba wanda ya isa ya hana mu karantar da addinin Annabi Muhammadu. Babu shi walla, ba uwar da ta haifi ɗan da ya isa ya hana karantar da Qur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu shi wallahi. Su kama duk wanda za su kama, su kashe na kashewa, mun yadda duk mun mutu akan wannan hanya. Amma wallahi bai su isa ba. Wanda suka fi su tsaurin ido da isan mulki da ƙarfi sun yi sun gama wallahi. Sun kwamza da Imam Ahmad bin Hanbal sai da suka ƙyale shi. Imam Maliku duka aka mishi saboda ya ba da fatawa da ta dace da hadisi Annabi. Aka zana Imam Maliku. Ka ji abin da ya kawo sakin hannu a sallah. Imam Maliku sakin hannun da ya a sallah saboda dukan shi. Amma da can baya sakin hannu. Kuma bayan ya warke ya koma yana ɗaura hannun shi bisa ƙirji. Saboda ka kai mai sakin hannu, ka ɗaura hannu a bisa ƙirji, shi da suna Annabi Muhammadu. Maliku shi ya fara sakin hannu, shi ma zane shi aka kaji ciwo ne a hannun. Ba irin gwagwarmayan da magabata ba su haɗu da shi ba, saboda haka wannan ba sabon abu ba ne. Alama ce ta nasara wallahi azim. Alama ce ta nasara. Abin da kake yi ya dace da abin da Annabi ya karantar, shi yasa wa Annabi me yasa ya hijira ya ban Makka ya koma Madina? Ka san dalili? Kashe shi suka shirya za su. Gidan yayi suka shirya za su ɗaure shi su kashe shi. Ka ji dalilin da yasa Allah ya ce to maza bar Makka koma Madina da zama. Da wannan shine addinin musulunci. So da haka dama Annabi ya ce tabbas wato za ku haɗu da jarabawa amma ku yi haƙuri. So da haka mu yi haƙuri, mu tsayi akan addini, mu nemi sanin addini. Wallahi kakka yadda a gaya maka wai wani wali ya fi Allah ko ya fi Annabi Muhammadu.
To fa, mai sauraro, haƙiƙa dai shehin malami dai ya fusata, inda yake batu akan cewar uwa ba ta haifi wani ɗa da ya isa ya hana su karantarwa akan tauhidi ba. Babu wata gwamnati, babu wani attajiri ko wani mahaluki da aka haifa da ya isa ya hana su karantar da tauhidi, wanda shi ne turba madaidaiciya. Don haka ya kamata dai al'umma su kula kuma su gane. Duk dai a cikin bayanan malamin, inda yake tabbatarwa da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duba ga irin karantarwa da yake yi ta tauhidi, haka zalika dai a ƙarshe sai da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Duk dai a cikin matsa mai da aka yi ya jawo ya yi hijira zuwa Makka, daga Makkan zuwa Madinan. To don haka su kuma don me za su ɗaga ƙafa ko kuma su ƙaƙƙauta wajen karantar da tauhidi? Don haka babu gudu babu ja da baya, duk dai a cikin bayanan malamin, inda yake ƙara kafa hujja da cewar Imamu Ahmad da Imamu Malik ba irin wahala da ba su sha ba a hannun al'ummar da suke tare da su, duk a cikin karantarwar tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika dai in aka koma baya ma, babu wani annabi da bai sha wahala ba kuma bai yi gwagwarmaya ba wajen tabbatar da tauhidi da kuma kaɗaita Allah kaɗai. Don haka babu wanda ya isa ya hana su karantar da tauhidi a wannan bigiran da ake ciki, inda dai a cikin wannan al'amari babu wani abu dai da ya jawo babban malamin ya fusata, ko kuma mu ce matashin malamin ya fusata ne duba da irin halin da ake ciki na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duba ga kamun da aka yi masa, wanda har ila yau ba a san ya ake ciki ba, bare a san ma mafita. Kawai dai al'amarin da ake danganta shi a kai siyasa ce, duba ga ƙin yin gwamnatin da take ci a yanzu, inda ya ƙi yin su bai nuna yana yin su ba. Haka zalika su ma sai suka yi amfani da wannan damar suka garkame shi, wanda ana kafa sharaɗai da dama wanda an tsallake su, amma kuma gwamnati ta hana kotu ta yi aikinta. Wannan ya jawo dai halin da Dr. Idris yake ciki har yanzu bai fito ba. To muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo. Allah don girman al'arshinka, Allah, don matsayinka, don darajarka, Allah muna tawassuli da soyayyar da muke wa annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah, dukkan wani malami da ya tsaya tsayin daka wajen karantar da tauhidi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba tare da son zuciya ba ko kuma wani son rai, ya Allah ka shiga cikin lamarinsa ka'in da na'in. Allah ka yi dumu-dumu a cikin al'amarin dukkan wani malami da ya kasance a kan turba madaidaiciya. Allah ka datar da mu, ka iya mana baki ɗaya. Allah ka kawo mafita a cikin wannan al'amari da ake ciki. Dukkan malamanmu daga kowane ɓangare, Allah ka yi riƙo da hannayensu wajen faɗin daidai da karantar da daidai da wa'azantar da daidai da faɗin gaskiya a duk inda suka tsinci kansu. Allah ka haɗa kayukan malamanmu. Wannan shine addu'ar da za mu iya yi daga namu ɓangaren. Sai dai mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan hali da ake ciki, duba ga ɗan takaitaccen bidiyon da muka kawo maka na fusataccen malamin nan wanda ya tsaya tsayin daka yake ƙara tabbatarwa ba gudu babu ja da baya za su ci gaba da karantar da tauhidi zalla, babu wani wanda ya isa, uwa ba ta haifi wani ɗa da ya isa ya hana su ba. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.